Yau mun garzayo wannan babban kotu mai alfarma mu ji labarai akan abubuwan da ke gudana a wannan kotu. Ko me zaka iya bamu labari akan shari'an da aka yi yau?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yau don mu godiya Allah saboda kawo mu wannan lokaci da yayi na kuma gashi mun zo wannan kotu don ci gaba da sauraron wannan shari'a da ake yi ta kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da Abdullahi Umar Ganduje. Kamar kullum, yau ma mu da muka kai kara mun ci gaba da gabatar da shaidu, amma yau musamman abin da ya faru shine mun kawo wato wata buƙata gabar wannan kotu na mu sake bin kundin kara da muka shigar na shaidu domin mu gyare-gyaren wasu haruffa da aka samu kurakurai. To amma ala kulli halin, su alkalai bayan sun saurari muhawarar da aka yi tsakanin lauyoyinmu da kuma nasu can, sun ba da ɗan hutun lokaci na 'yan mintuna kaɗan domin su je su rubuta hukunci kuma su zo su sanar. Kuma wannan ya faru, sun zo sun sanar mana cewa tunda ita wannan shari'a ta harkar zaɓe tana da ka'ida, tana da kuma lokaci, lokacin da ya kamata a wannan gyare-gyare ya wuce. To amma dai babban muhimmin abu, kamar yadda na faɗa dama dai, duk shaidunmu da suke muhimmai ne wanda ya kamata mu gabatar, mun gama gabatar da su. Duk wannan sauran 'yan kwanaki, kamar yadda na faɗa, kala ne muke ta yi, mu ɗan taro can mu taro nan, wadda kuma ba za su shafi wato shaidunmu da kuma wato ƙwarin shaidun da muka kai ba. Wannan kayi ne domin lokacin da kake da shi kar ma ka bar shi ya tafi a banza. To wannan, kamar yadda na faɗa, ba zai taɓa shaidar ba, ba zai taɓa kuma hujjar shari'a da muka kai ba.
Ok, kamar akwai halamun nasara?
Insha Allah, duk abin da muke gani, duk alamun da muke gani na nasara ce. Wasu kan ce wai shari'a mace ce, ba san abin da za ta haifa ba, amma kullum nakan faɗa, yanzu zamani ya zo, mace tun kafin ta haihu an san me take za ta haifa. Daga alamun wannan abin muna ganin Allah da za ta.
To kamar yanzu tsawon wani lokaci ne za a iya mutanen jama'ar Kano za a iya yanke wannan hukuncin?
To kamar wannan ba ni zan faɗa ba, amma dai kamar ka'idar da dama doka ta shimfiɗa shine a wannan mataki, daga lokacin da aka shigar da ƙara ana da kwana 180. A cikin wannan dole a gama komai a yanke hukunci. Saboda haka yanzu ina kyautata mun ci wajen kusan 100 da wani abu. Abin da ya rage bai kusan, ina jin, kwana 60 ba da 'yan kwanaki kaɗan. Dole da abin da za a gama yanke hukunci, a san me kotu ta yanke.